Wanda kaga ya kira an saka su a fim, to abokina ne, bari in kira shi in taimaka mai, ba wai dan ya iya acting ba. Ko kuma ɗan kasuwa ne yana da advantage a wani wurare, bari in saka shi dan zai taimaka min. Ya kamata su fahimci haka cewa wannan alfarmar da suke da shi da za su iya taimakawa producers shi ke sa suke saka su a fim ɗin. Ya kamata su gane cewa producers ɗin ba ƙarya suke musu ba, dangantaka ba ne ta sa suke ba, kuma yau suke ba ƙwarewansu ba ne yasa ake saka su.
Ba kuma ƙwarewa ba ce.
No. So irin wannan yaudaran da shauransu shine yayi yawa kawai. Naga babu Allah a cikin harkar, babu girmamawa, ba ladabi, ba biya, babu komai. Kuma ga shugabannin suna kallo, sun san komai. Yarinya ce yau za ta zo ta yi abin da bai dace ba, shugaba ba zai mata magana ba saboda gobe zai ce yana da problem, ki taimake ni. Duk wanda kake roƙa ya baka abu, baka iya zuwa kai masa fada idan yayi laifi.
Saboda kai kwaye maka baya.
Saboda kare kwaye maka baya, ko kuma kar ka je gobe ni ma ya hana ka. Ka fahimta? So abubuwan suna da yawa. Na yi haƙuri, na kawar da kai, amma ni ba san mutunci na ba, ba san daraja ta ba, ba a ne saya mun, sai dan siya wa kaina. To dan me zan tsaya ina idan Bahaushe ya ce idan ƙato bai ji kunyan hawa jaki ba, to jaki ba zai ji kunya buga ƙato da ƙasa.
Wani a gefe zai ce me yasa Adamu ba zai zauna da shugabannin nan ba tunda akwai shugabanci? Ya gaya musu wannan matsalar.
Wallahi tallahi sun sani. Duk shugaban da ya fito ce bai san abin da ake mun ba, wallahi ƙarya yake yi. Ai aikin shugabannin ne ma su gano abin da yake faruwa a cikin masana'antar su maganin sa, ba wai sai an zo an ce musu abu kaza na faruwa ba. Ba a kaina ba, duk abin da yake faruwa akan kowane jarumi ne, kowace jarumi sun sani, suna kallo. Akwai group ɗin da suke da shi na WhatsApp da a nan kawai ake zuwa a tattauna, a zagi wanda za a zaga, a yabi wanda za a yaba, a faɗi abin da kaga dama, a kushe mutum wanda ake so a kushe, a yaba wanda ake so a yaba.
Kai baka cikin wannan group ne?
Kuma duk bana ciki.
Me yasa?
Saboda a gabana, a gabansu aka zage ni, aka zagi uwata, aka zage ni, kuma aka yi shiru, aka kasa ɗaukan mataki a cikin group ɗin.
A cikin group ɗin.
Da na ga wannan, na ga ce okay, to wannan cin mutuncin yayi yawa. Na fita. Ina ma magana shekara kusan 5 kenan da na fita a group ɗin.
To amma wane mataki kake ganin kamar an ɗauka daga wancan lokacin zuwa yanzu? Ba wasu abubuwa da suka gyaru ne misali?
Ni ban san banda matsala da muka samu da Sarki Ali Nuhu, shine na san aka zauna da ni da shi, kuma shi wannan ni ne ban da gaskiya, ba shi ba. Ka fahimta? Aka zaunar da mu, aka roƙe shi, aka ce to a bar maganan kotun nan, ya kuma ce ya yafe, an wuce wurin.
Eh.
Amma ban san wani abu da aka kira wani yaro ya zage ni ba. Wallahi za su yi posting ɗina, su kwatance na, kowa ya karanta ya sani, dan kallo ma ya karanta ya sani, ballantana dan fim. Za su faɗa ko su fito bidiyo ka ji ana zagi na kutuntuma sharfa. Sunana ne kawai ba za a kira ba. Dan abu kazanka kaza da kaza da kaza da kaza, sun san ni ake zagi, ake cin mutunci, ba za su kira su ja kunne ba. Sai na ga to me girman banza kenan. Idan dai har za a yaro zai zo ya zage ni kuma ba za a iya kiran shi ba, bayan na san cewa na baiwa masana'antar gudunmawa kusan idan ni kadai na ba Kannywood gudunmawa a kashi 20. Saboda na yi fim ɗaya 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 fim kusan 50 da wani abu, manya ba ƙanana ba.
Kai kaɗai kawai. Kuma da sun ɗaga darajar Kano.
Sosai. Sun sa duk in ka ɗauko dukkan su, duk wanda na faɗa ma ya ba da impact ɗin da ya kamata. Na ɗaga, na kawo, na yi promoting ɗin mawaƙa wanda na ɗauka kamfani na sun fi 10. Jarumai mata sun fi 15. Jarumai maza sun fi 10. Shi yasa lokacin da na fito ni kawai magana ne akan na kyau, wani ne ya fito ya zage ni.
No.
Ya ce ga wasu can suna ba da motoci, kai ko keke ka taɓa bayarwa? Ni kuma na san me na yi. Sai na jira na ce to bari in gani a cikin waɗanda ne wa alkhairi irin wannan. Waye zai kare min mutunci na?
Ya ce ni ya taɓa wani kaza.
Kawai mutum ban ci ban kira sunan kowa ba. Mutum ɗaya in ya fito ya ce ai ya taɓa bani mashin, shi kenan ya wadatar. Ya ƙaryata wancan da ya ce ban taɓa ba da keke ba, shi kenan.
Tunda an yi.
Ai amma ga har yanzu suna da rai, duk wanda na ba mashin da mota kowa na da rai.
Ba wanda ya mutu.
Ba wanda ya fito, saboda Adamu kaskantacce ne, ba zan iya cewa ya bani mota ba yanzu, saboda yanzu kila na fi shi kuɗi ma, ko kuma ni ma yanzu na yi suna.
Ba ka siyasa ne komai.
Ka fahimta? So wannan abin shine ya mun ciwo, ya mun zafi. Ban yi a lokacin da aka ce ban taɓa yin wani abin ba, ban ɗauki mataki ba. Sai lokaci ɗaya kuma da wani shi kuma wani Hussein ne ko waye, shi ma kawai haka kawai ba abin da na yi ya kira suna na ya fara zagi na.
Lokacin da yake magana akan marigayi ya Saratu da su.
Eh, eh, shi still to ba ni ɗin Ya sa raina ya ɓaci ba. Zagin dasan
da yayi
da ɗauko abubuwanta da yake sawa shi ya ɓata min rai. Wallahi al'azimu ba nawa ba ne ɓata rai.
Ba ta da rai.
Ba ta da rai.
Ba za mata alfarmar ta mutum ba.
Eh, ga shugabanninmu.
In ma laifi ta yi misali a ce
Eh, ga shugabanmu ba na ƙungiya ɗaya ba, ba na ƙungiya biyu ba, ba na ƙungiya uku ba.
Yana kiran ka ku tafi ku je ku yi aiki tare, amma kuma like yana gaza ɗaukar hakki ko na wahalar da ka je ka yi masa, har kake ikirarin a tsawon cikin shekaru 7 da kai kana bin shi kuna harkar siyasa ba ka ribaci naira miliyan 3 ba. To wai Adamu, miliyan nawa kake tunani ne da kake hasashen samu har kake korafi akan miliyan 3 ba ta wadatar ba a shekara 7?
Ya, gaskiya ne. Ai a tafiyan da na bi Rarara a talauci a kimata, wanda idan duk inda muka je ni ake haskawa a ce kafin shi.
kafin shi kai ne face ɗin.
Yawwa, saboda shi kanshi ya riga ya san fuskata da fuskar shi ba ɗaya ba ce. Ka fahimta?
Eh.
Don haka duk inda ka je da ni, in Allah ya so yadda akwai mutunci, za ka samu mutunci, za ka samu girma a maimakon ya tafi shi kadai.
Za yi amfani da kai a cimma buri.
Za a cimma buri. Yes, shi ne tafiyarsa ce, shi ya ce zo mu tafi.
Kuma sai
Amma idan aka ce zo mu tafi, da muka tafin nan sai aka ce gashi an baka naira 1,000, ai ka ba Adamu naira 200. Idan aka ce gashi an baka miliyan 100, ka ba Adamu miliyan 20. Ka fahimta?
Babu wata yarjejeniya ne dama tsakanin kamun
A ba, bari in baka labari. Dalilin da ya sa ya yi using ɗina ba tare da na yi wani abu ba har aka ɗauki wannan dogon lokaci. Ni wani mutum ne wanda nake da kawaici da kuma biyayya. Lokacin da ya fara zuwa gidana a matsayin fan ɗina, muka gaisa. Dama ana ce ma a Rarara ai yana mugun sanga fan ɗinka ne kaza da kaza da kaza. Sai wata rana ya zo ya kawo min ziyara. So a ranar da ya zo ya kawo min ziyara muka gaisa zai tafi, sai ɗauko 500,000 sai bani kyauta, ban masa aikin sire ba. To kaga wannan ɗari
Ta ka fanshi.
maganin tsautsayi. Ka san ka san baban gida tsarin aikin gwamnati.
Wallahi, ai zancen ya fito.
wannan 500 ɗin ita ce ta sa ya ta ja, ya ta jan na kamar raƙumi da aka kawai saboda ya kyautata min ba tare da na mai aiki ba. To amma yanzu gashi aikin nake yi, to ba da kuɗin aikin mana.
An hana ka.
Yau kawai ina ce a ai muna tafiya, wata ran zai min sanadin samun wani abu mai nauyi.
Wai ban eh.
Gobe, jibi, shekara ɗaya, shekara biyu, shekara uku. Mun je Niger campaign. Ku yi haƙuri fa.
Eh.
Saboda wasu za su ɗauka wallahi kamar sharri nake masa.
Eh.
Mun je Niger shaidan. Ai. Mun je Niger campaign. Mun je Niger campaign wallahi tallahi da 50,000 ya bani.
A Neja.
Yes.
A Rarara.
Yes.
A wai Adam A. Zango.
Yes, Adam A. Zango. Na karɓa.